Kamar yadda kuka gani, mun ƙaro kayan yaƙi ne da yawa, jirage ga su da kuma drones da aka ƙaro domin a tabbatar wannan aiki na faɗa da 'yan ta'adda ya ƙare, an gama da su, an huta. Wannan manya-manyan jirage da kuma kayan aiki da aka kawo na zamani, da yardar Allah za su taimaka wajen faɗa da 'yan ta'addan nan kuma su a ƙare shi nan ba da daɗewa ba. Kuma sanin ku ne, sun ɗan yi aiki sati da ya wuce, kuma irin nasarorin da suka samu a wannan aiki na sati ɗaya kaɗai, in an ci gaba da samun irin wannan nasarori kamar yadda aka samu, lalle muna ganin zuwa ɗan lokaci kaɗan za a ƙare wannan matsalar ta ta'addanci da kuma terrorist.
Na ga ka duba kayayyakin nan, shin ka gamsu da abubuwan da ka gani a ƙasa?
Kwarai kuwa, domin kayayyaki ne da aka kawo na zamani wanda kuma muna gani za su yi aikin da ya dace su yi, kuma da yardar Ubangiji muna ganin za a samu a kai ƙarshen wannan lamarin.
Akwai sabon barazana ta wannan sabon ƙungiya, me zaka ce dangane da wannan?
Kamar yadda kuka sani kuma kun ji a ko'ina, shugaban ƙaramar hukuma na ko mere ba mere ba, local government ɗin da aka sami wannan matsalar, ya faɗa da kansa yadda sojoji suka yi yunƙuri suka tura waɗannan mutane kuma ake ta bin su ana fatattakar su. Kuma zuwa yanzu dai ba inda aka ji ɗuriyar su har yanzu. Muna tabbatar muku da cewa cikin ƙanƙanin lokaci za a nemi waɗannan mutane a rasa, za su koma.